Ashe abin dama duk ƙarya ne, ashe abin dama duk yaudara ne, ashe cin amanar mu kuke yi. Kun jefa mana gaba da ƙiyayya da sunan jam'iyya. Idan sha'aninku ya taso, ba wata jam'iyya ta adawa ashe a ƙasar nan, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan NNPP, za ku haɗu ku rufa wa junanku asiri. Amma mu talakawa ba ku damu da jininmu ba, ba ku damu da hankulanmu ba, ba ku damu da rayuwarmu ba, ba ku damu da dukiyarmu ba, ba ku damu da nasabarmu ba. Ashe in wani zai aurar da yarsa iku iku, kun san yadda za a yi ku haɗu. Matsalar zubar da jinin Najeriya ne ba ku san yadda za ku haɗu a magance ta ba. Kowa ya ga auren da aka yi satin nan da ya wuce. Jiya ne ko? Kowa ya gani. Ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan NNPP, ba ɗan APGA. Ashe babu jam'iyyar adawa a Najeriya. Kuka sa talakawa suna ta sarar junansu, suna rigima da juna, a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka hana ma talakawan nan zaman lafiya, su suka bi layi suka jefa muku ƙuri'a. To wallahi ku sani, za ku amsa tambaya a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Alaramma, tafi suratul Arafi. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, za mu tambayi waɗanda muka aika wa manzanni ba. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma Allah ce za mu tambayi manzanni. Babban tashi hankalin, falanaqussanna alaihim bi'ilm.
فلنقصن عليهم بعلم.
Saboda me?
وما كنا غائبين.
Allah ya ce falanaqussanna alaihim bi'ilmin, za mu ba da labari na ilimi. Wa ma kunna ghaibin, Allah ya ce ba mu zama waɗanda ba ma nan ba fa, da mu ake komai. Wal wazn yawma idhin al haqq.
والوزن يومئذ الحق.
Allah ya ce kuma ma'auni sikeli yawma idhin a wannan rana al haqq na gaskiya ne, ba wanda ya isa ya rage wani abu ko ya ƙara. Faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Faman saqulat mawazinuhu, duk wanda aka auna aikin alkhairinsa ya rinjayi zunubinsa, fa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne masu rabauta, masu samun babban rabo. Allah ka sa muna cikin su. Amma waɗanda suka zalunci al'umma.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم.
Wanda aka auna aikinsa, zunubinsa ya rinjayi ladansa, khaffat mawazinuhu, Allah ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su suka yi asarar kawunansu.
بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Bima kanu bi ayatina yazlimuna, da abin da suka kasance da ayoyinmu suna zalunci. Wallahi duk abin da kuka mallaka haka za ku koma gaban Allah ba komai a tare da ku. Wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Wala qad haqiqa ji'tumuna furada, za ku zo mana one after another, ɗaya bayan ɗaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku farkon lamari. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku a doron duniyar nan wallahi sai kun bar shi bayan bayan ku. Wa ma nare ma'akum.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Wa ma nare ma'akum, ba mu gani tare da ku ba, shufa'akum allazina za'amtum, masu ceton da kuke raya cewa annahum fikum shuraka, cewa su abokan tarayyar mu ne. Laqad taqatta'a bainakum.
لقد تقطع بينكم.
Hakika saduwar ku ta yanke, wa dalla ankum.
وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Wa Dalla ankum, ya bace muku, ma kuntum taz'umuna, abin da kuka kasance kuna rayawa. Imamu Shafi'i yana cewa wa ma hiya illa jifatun mustahilatun, duniyan nan ba komai bace face mushe ne, gawa ce wacce take mai tsananin wari, haka wannan duniyar take. Wa tullabiha mislul kilabil hawamis, ya ce masu neman duniya kuma wallahi ba su zamo ba face wasu karnuka ne waɗanda suke haushi. Kun yaudari bayin Allah, kun ci amanar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun zalunce mu, kun haddasa fitina da husuma da gaba da kiyayya a tsakaninmu. Ashe akwai mahaɗar da kuke haɗewa? Ashe akwai abin da ke haɗa kawunanku? Ku ta ƙarya kuna jifan juna da sharri a gidan rediyo, ashe yaudarar talakawa kuke yi. Umar bin Abdulaziz, khamisu khulafa'ur rashidin, wata rana yana cikin gidansa, baka Umar bin Abdulaziz, Sayyidina Umar, Umar bin Abdulaziz tabi'i ne, ya fashe da kuka a cikin gidansa. Matarsa take ce da shi, ya amiral mu'minin, lima tabki? Ya shugaban mu'minai, me yasa ka kuka? Faqala, sai Umar bin Abdulaziz yake cewa, inni akhafu al-qiyamu amama Allah. Yace ba abin da ke bani tsoro sai tsayuwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka. Yace wannan shugabancin da Allah ya ɗora a kaina, kin manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innakum latarisuna anil imara, ku masu son sai kun shugabanci jama'a, wa satakunu nadamatu yawmal qiyamah, kuma sai ya zame muku nadama ranar tashin alkiyama. Mutum mai tsoron Allah irin Umar bin Abdulaziz, mutum mai tawakkali irin Umar bin Abdulaziz, mutum mai imani da gudun duniya irin Umar bin Abdulaziz, mutum mai ibada irin Umar bin Abdulaziz. Hatimul Asam, an tambaye shi, da me ka gina dogaranka? Yace alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghayri. Yace ni na san arziki na ba wanda ya isa ci, rabona rabona ne. Yace sai raina ta samu natsuwa. Yace wa alimtu, na sani, anna amali yaqumu bihi ghairi, aiki na ba wanda ya isa ya tsaya min a kansa. Yace fa kuntu mashgulan bihi, sai na shagaltu ina yin abina. Yace wa alimtu, na sani, annal maut haqqun, mutuwa gaskiya ne. Fa kuntu uba jirahu, na kasance ina gaggawa a kanta. Ya ku bayin Allah, wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyar magana? Ku gaya mun shi. Wa man asdaqu min Allah hadisa, wa yafi Allah gaskiyar zance? Ku ba da mun shi. Yace wa alimtu anna rabbi, ni kuma na san cewa Ubangiji na mutliyun alayya, Allah yana gani na. Fa kuntu astahayi minhu, sai na kasance ina jin kunyar Allah Ubangiji na. Ya ku shugabannin Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji kunyar Allah, ku sani cewa akwai mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Aina ma takunu, inda duk kuka kasance, yudrikumul maut, sai mutuwa ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin gidaje waɗanda suke masu kawa da ado, wallahi sai mutuwa ta riske ku. Kuna kallo mutuwar nan ta tafi Abuja. A Abuja sai da ta dangana da Bila, shugaban ƙasa na soja ba farar hula ba, ta ciro ransa, ba abin da ya faru. Yau Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, ka an lam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba a taba halittarsa ba, kaman bai taba zama a duniya ba. Ina Alhaji Musa Yar'adua, ina Alhaji Shehu Shagari, ina su General Murtala Muhammad, ina su Sir Ahmadu Bello Sardauna, ina su Sir Abubakar Tafawa Balewa? Inda suka tafi kuna ga ku za ku dawama ne? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Allah ya ce ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawama a wannan duniya ba. Na'am.
أفإن مت فهم الخالدون.
Yanzu annabi zai wafati ya koma ga Allah, akwai wanda ya isa ya zauna a wannan duniyar? Almautu babun wa kullun nasu salikuhu.
Fa ya laita shi'ri ba'da al-babu maddaru ad-daru daru na'im in amilta bima yurdi al-ilahu wa in khalafta fan-naru huma mahallani ma lil mar'i ghayrihima fakhtar li nafsika ayyi ad-dar takhtaru. Yace al-mautu babun, mutuwa wata irin ƙofa ce, wa kullun nasi salikuhu, kowa sai ya shiga ta wannan ƙofar. Kowaye kai, daga kan shugaban ƙasa har mai kwasa kashi, wallahi kowa sai ya mutu. Faya laita shi'iri, ya kai can waƙata, ba'dal babu maddaru, bayan wannan ƙofar sai wani gidan. Addaru daru na'im, akwai gida na ni'ima, gidan aljanna, in amilta, idan kai aiki, bima yurdil ilahu, da abin da Allah yarda da shi, wa in khalafta fannaru, in ka saba wuta kai wallahi. Kuma mahallani, wasu masaukai ne guda biyu, malil mar'i gairihima, ba wani wanda yake da wasu gida bayan wuta da aljanna. Fakhtar li nafsika, zaɓen wa kanka, ayyid dar takhtaru, wani gidan ka zaba, aljanna ko wuta? Wani gidan kuka zaba, aljanna ko wuta? Yaushe za a dinga raina mana hankali, a raina mana wayau, a mai da mu gidadawa, tsirarun mutane su hana mutane zaman lafiya? An taro mu ta gabashi da sunan Boko Haramun, sai da aka yi rage-rage da mu, ba kan komai ba, kan ibadun rahamani da suke zuwa neman Alkur'ani. Akwai waɗanda an kashe su suna rubuta Alkur'ani a ƙofar gidansu, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Annabi cewa ya la zawalud duniya a hawanu inda Allahi ala qatlul mu'min, duniya ta rushe gaba ɗaya shi yafi sauƙi wurin Allah da kashe mai imani. Ku dai ya za a yi ku ci zaɓe, ya za a yi ku mulki mutane, in duk za mu mutu ku buƙata ku ta biya, ba matsalar ku ba ne. Kun haɗa kai na yaudara, na cin amana, kuna zaluntar talakawa. Akwai ranar haɗuwa. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Allahu shi Allah, la ilaha illahu, ba abun bautawa da gaskiya sai shi, la yajma'annakum ila yawmil qiyama. Akwai babban taro ba, duk wannan taron bikin da kuka yi ƙaramin taro ne, akwai babban taro. La yajma'annakum ila yawmil qiyama, wallahi sai Allah ya tara mu ranar tashin alkiyama. Kowa sai ya zo wannan taron, ba wanda ya isa ya turo wakili. Zan zo, za ka zo, za mu zo, za ku zo, kowa sai ya zo, kuma sai an yi wa Allah ƙarin bayani. La raiba fihi, yini ne da babu kokonto a cikinsa.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Yawma yajma'ukum, ran da Allah zai tara mu, liyawmil jami'i, ga ranar haɗuwa, zalika yawmut tagabun, wannan ita ce ranar kamun ga. Qul innal awwalina wal akhirina.
قل إن الأولين والآخرين.
Allah ya ce a gaya muku, innal awwalina wal akhirina, da mutanen farko da na ƙarshe, ya za a yi?
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Akwai babban taro, la majmu'una, Allah zai tara mu, ila miqati yawmin ma'lum, ga wata mahada wacce take sananniya. Akwai filin mahashar inda za a yi tashin alkiyama ma a share yake. Allah ya yi lebur da wurin, la tarafiya wajen wala amta, ba tudu ba kwari duka.
ويسألونك عن الجبال.
Allah ya ce suna tambayan ka dangane da duwatsu, ba kul.
فقل ينسفها ربي نسفا.
Ka ce Ubangiji zai nike duwatsu nikewa, ya sheke su shekewa.
فيذرها قاعا صفصفا.
Fa yadharuha qa'an safsafa, Allah madaukakin sarki zai bar ta fili, la tara fiha wajen.
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Ba za ka gani a cikinta ba fiya wajen wala amta, tudu ko kwari. Allah ya saita ta. Yau mai izin ya tabi'una da'iya la iwaja la.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Yau mai izin, a wannan rana, ya tabi'una da'iya, za mu bi wani mai kira, la'i wajala, ba wanda ya isa ya waske saboda me?
وخشعت الأصوات للرحمن.
Saututtuka za a yi shiru, za a yi tsit a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wallahi idan muna tafiya wurin tashin alkiyama, haka za ka shugabannin kasa sun yi shiru, yan fatarwa. Za ka ji gwamnoni ya yi tsit, ministoci ba mai magana. Bana tana kuɗin bayan ludayi, ciyaman na karamar hukuma ko kansila da ba a masa shi a cikin lissafi ba. Sarakuna za su yi shiru, malamai za su yi shiru, balantana wai hakimi ko dagaci ko mai anguwa. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da zaka ji sai takun tafiyar mutane. Ya ku talakawan Najeriya, ku kwantar da hankalinku. Qala hakimun min al-hukama, ɗaya daga cikin masu hikima yana cewa inna mimman kana qablakum qad jama'u falam ya'kulu.
Inna lillahi.
Eh, daga cikin waɗanda suka shuɗe gabaninku, ai sun gama tara dukiyar, ba su ci ba, sun mutu. A nawa aka yi?
Ba amfani.
Qad jama'u falam ya'kulu, sun gama tarawa, falam ya'kulu, ba su ci ba, haka nan aka mutu. Wa banaw wa lam yaskunu, an gama gina gidajen da kamfanonin, wallahi ba a shiga ba, an mutu, ba zauna ciki ba laran ma.